Wato kenan har zai koma ga Allah. Yace a zamanin shi, yace ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai tara mutanen da wannan Ibnu Hubaira ɗin ya tara ba. Kamar kuna tambaya me ya faru, ko ba ka ba?
Na'am.
Yace rannan na je wajen shi neman ilimi. Da na je wajen Ibnu Hubaira neman ilimi, sai shi Ibnu Hubaira ɗin ya ce ina samartaka, lokacin ina saurayi. Shi Ibnu Hubaira kenan yanzu zai bada labari. Ya ce ina saurayi, ina ƙauyenmu. Kuma wannan duk abu a ƙasar Iraki ne fa. Akan daidai ayan nan a falam yasiru shine Imamul Bagawi ya kawo wannan labari ɗin. Ba wai na sako labarin bane na ɗauko, a'a, shi Imamul Bagawi shi ya kawo wannan labari. In kun buɗe tafsirin shi daidai a falam yasiru za ku ga magana. Ya ce kawai na je wajen shi zan samu ilimi, zai bani ilimi. To sai ya ɗauko labari, shi Ibnu Barri ɗin yana bani labari. Ya ce rannan ina matashi a ƙauyenmu. To kaman a ce ka gama iftida'iya, ai za ka so ka je gaba ko? To saboda haka ya ce to sai shi malamin sai ce bari in je cikin birnin Bagadad, akwai masu ilimi sun fi ni ilimi, zan je in shaƙi ilimi, in kwankwaɗi ilimi. Kuma kai ɗalibin ilimi ba so ka raina malamai. Duk malamin da zaka samu ilimi, ka je ka nemi ilimi a wajen shi, wannan ba laifi ba ne. Ƙarin haske ne, ƙarin makaranta ne, ƙarin ci gaban addini ne. Kar ka ga malami ka raina shi. Kuma shi Ibn Qayyim ya ce to da na je wajen shi, shine yake bani wannan labari. Ya ce sai na tashi na ce bari in shigo garin Bagadad, kuma akwai jatumana, akwai babana, amma ni ne nake da ƙarfin da nake da neman abinci, in kawo musu abinci, abin sha, amma ban san yadda zan yi na tafi na bar su ba. To ya ce sai na yi asusu kaman adashe, wato sai na yi asusu na tara kuɗi ina aiki, da na tara ya kai kaman shekara ko sama da haka ko ƙasa da haka, amma dai ya kai shekara. Saboda haka ya ce sai na buɗe wannan asusun, sai na ɗauki kuɗin nan, sai na kasa kuɗin, sai na ba ma mahaifana. Na ce gashi wannan ku ci abinci, wannan kuma zan riƙe zan tafi neman ilimi cikin birni, domin cikin birnin Bagadad akwai masu ilimi manya-manya. Iyayen suka sa masa albarka. Ba a tafiya neman ilimi. In kuna so ku tafi makaranta ɗalibai, duk lokacin da za ku fita, idan jatumarku tana nan, ku ce imana addu'a, ita ce Allah ya muku albarka ilimi, ilimin zai albarka. Kun ji ko? Kar ku yadda. Kuma in kun zo wajen malamanku kuka ɗauki karatu, in za ku tafi ku ce malaman su muku addu'a, Allah ya muku albarka, albarkan zai bi ku. Kun gane? Kuma idan kin tashi da safe, in kin gaida mai gidanki, ki ce mai gida ka mini addu'a, ka mini albarka. Mai gidan ya ce Allah ya miki albarka, albarka zai sauka kanki, zai sauka kan 'ya'yanki. Kun gane? Wannan akwai hikima. 'Ya'ya ku dinga zuwa kuna gaida iyayenku da safe, wannan shine addini. Ke kuma kina da 'ya'ya ba kya tura su su gaida mahaifansu, wannan ba daidai ba ne. To abinda nake so na gaya muku shine Ibn Hubaira ya ce sai na ɗauko wannan kuɗin da na ba su rabi, rabi kuma sai na taho da shi birni. Ina zuwa na kama haya. Wannan abun hijira lokacin na da shekara 400 ba. Labarin da nake baku wajen hijira na da shekara 400, shi ɗin wannan shi Ibnu Barri ɗin bai wuce ba. Don Ibnu Qayyim da rabon shi da duniya aƙalla ba zai kasa shekara 700 da wani abu ba, ko 700 ba zai kasa ba. To in wannan hijira ɗin na nan, kaga an samu lokaci da yawa, ko ma shekara nawa ne dai kaga an samu tun da tun zamanin Ibnu Qayyim, kuma ya riga Ibnu Taymiyya mutuwa, ya riga shi Ibnu Qayyim Aljauzi rasuwa.